Aswakin da manzon Allah sallallahu alaihi yake amfani da shi, ɗaya aswakin ma in kana yi da shi zaka ji shi yana raɗaɗi kamar citta. Ɗaya aswakin kuma babu ɗaci, babu zaƙi, yana nan daidai ne. Sannan ɗaya aswakin kuma in kana yin shi, wato zaka dinga jin bakinka yana wani ƙamshi kamar flavor, kamar wani ƙamshi kamar flavor. To in mutum ya gama goge bakin shi, ba laifi bane a shari'ar musulunci ka goge baki, sai dai malamai sun tattauna idan mutum yana ɗaure da harami ko na umra ko kuma yana ɗaure da harami na aikin haji, to laifi ne ya goge bakin shi ya yi jini, saboda akwai wanda bakin su in suna gogewa, ko saboda darje bakin ko saboda yawan gogewa, in sun sa wato bakin sai ya yi jini. To in ka yaka akwai hadaya a kanka saboda fitan jinin nan a tattare da kai. Ina fata an gane. Da wannan ne malamai suka ce laifi ne mutum in ya san kanshi gashin shi zai kakkarye, to ya tace kansa, ya yi haƙuri da wannan lokaci. To don haka, amma a musulunci in ka san za ka iya goge bakinka ko da Oral B ko da Close Up ko da Maclean ko da wani abubuwa, wato akwai wato Maclean ga sunan suna nan kala kala, kun gane ko? Akwai aswak. In za ka goge baki, in ka san ba za ka iya haɗe wato ɗanɗanon ba, ko ba za ka iya haɗe garɗin ba, ko ba za ka iya haɗe baurin ba, suka ce wannan babu laifi idan an goge a kurkure baki sannan a zubar da ruwa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Sannan in ana alwala ana kurkure baki, amma in mutum zai kurkure bakin ya yi hankali kada ruwa ya wuce cikin bakinsa. Wanda ruwa ya wuce cikin bakin shi da gangan, to mutumin nan ya ɓata azumin shi, zai rama wannan azumi da ya ɓata. Idan da gangan ne, suka ce idan ya yi da gangan, to wannan shine za a ɗora mishi azumi 60, azumi 30 ma ko 29, yaya aka ƙare saboda yawani yanayin rashin sabo da azumi. Da mutane sun gane fa'idan da yake cikin azumi, da kowane wata ko kuma kowane rana za su yi azumi suna tsallakewa kamar irin azumin Annabi Dauda. Amma wani daga Ramadanin ya ƙare ya ƙare. Azumi yana ba da waɗansu irin abubuwa, sinadarai a jikin ɗan adam. Waɗannan salloli da ake yi, ga shi kana motsa jikinka, ga lada, sa'annan ga hasken fiska, sa'annan ga kuma hasken annuri, sa'annan kuma mala'iku za su ce ga bawa da yake kusanta da Ubangiji, baya ci da rana, da dare kuma yana sallah. Wannan bawa bautansa ya yi kusa ya yi irin na mutanen wato kirki, ya yi irin na kusa da irin na mala'iku.